Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku ci gaban labarin Dakan Daka wallafar Hadiza Di Auta. Laila ce ta ci gaba da cewa, wallahi Umma, da a kawo min wacce za ta hana ni numfashi mai ƙarfi, gara Sakina ta shigo a matsayin matarsa. Me zaman mu lafiya kamar yadda muke yi a yanzu. Ba za ki gane ba Laila, domin surutun mutane zai iya ƙarasa ni idan lafiyar da na samu kwanan nan ta gurgunta. Mutane ai ba a iya musu mama, domin ko alheri kai sai sun juya shi ta wata fuska ta daban. Dama idan za a yi abu don Allah sai an toshe kunnuwa, don haka ban damu da cewar kowa ba, waraka nake hange, domin jikina yana bani akwai alheri a cikin haɗin nan da kike gudu da yardar Ubangiji. Ki yaya da Aminu Laila, idan ya ji labarin ke ce kika hana masa Sakina, zan yi magana da shi ta fahimta, na san yana da hankali kuma zai fahimce ni, domin auren sai ya fi sauƙi akan ta haihu ba tare da ta mori budurcinta ba. To ban amince ba, idan har ba abin da likita ya ce za a yi miki ba, to mu haƙa rami mu binne wannan maganar. To na bari mama, amma don Allah ki bi mu da addu'ar alheri dangane da wannan abu, saboda ba mu san abin da Allah yake nufi da haɗin ba. Ke kanki jin daɗin ki ne ki ga 'yan dagwai-dagwai suna yawo a tsakiyar ɗakin ki. Ina so, amma ba ta sigar da kike so ba, saboda ko wata ta je gidanki a matsayin kishiya zan ji zafi, ballantana kuma Sakina ta haɗa miji da ke. Ina, Allah ma ba zai bari ba wallahi. Tashi ki tafi, ko wani kika zo yi, ni dai yau na yafe. Mama, korata kike yi? Duka ma zan haɗa miki da shi idan kika kawo wasa, tunda ki rashin hankalinki ya gama kaiwa kololuwa. Na yi hanzarin kunshe dariyata tare da ɓata fuska na miƙe ina faɗin, to ni zan tafi mama, amma don Allah ki dinga kiyaye shan magungunanki. Bari ma mu gani idan sun kusa ƙarewa na siyo miki wasu, tunda ciwon ma ɓoye min ake yi mama. Bayan kin san ko baki faɗa min ba, dole ne zan ja jikina. Na ƙare maganar ina nufar ma'ajiyar magungunan ta ina dubawa. Kada ki wahalar da kanki, ko rabin magungunan nan ban sha ba. Allah dai yayi albarka. Ubangiji ya ƙaryata faɗan likitoci ya wanzar da ikonsa a kanki, ke ma ki ga naki yaran kamar kowa. Amin mama. Ina gaba tana bayana muka fito ƙuryar ɗakin inda muka tarar da Binta kwance saɓanin zaunen da muka barta. Idanuwanta da na gani a rufe na yi zaton barci take yi. Sai da na bubbuge ta sannan ta tashi, amma bata ce min kanzal ba, kai tsaye ta fice daga falon. Tana saka takalminta ta yi wa mama sai an jima ta fice a gidan. Yanayinta da na gani ya sa jikina yayi sanyi kalau, amma hakan bai hana na gayyato fara akan fuskata ba. Kafin na saka hannu na cire kuɗi a jakata na ajiye a saman kujera, ina ƙoƙarin saka mayafina. Jakata a kafaɗa na fito falon, mama tana mitar kuɗin sun yi yawa na rage, saboda dukkan abin da za ta ciri kuɗi ta saya, ni da Nura mun ajiye shi a cikin gidan nan. Tsakanin kayan girki da abubuwan buƙata, komai suna da shi a wadace, domin duk wata sai mun dire mata. Ko da ta yi ƙorafi ba ma bi ta kai. Ta rako ni har ƙofar gida tana saka min albarka. Ina amsawa cike da jin daɗi har na shiga mota na tayar. Ƙannena na shiga ɗagawa hannu saboda bye-bye da suke yi min, har Ummi tana faɗin anti ina zuwa. Mama ta yi hanzarin ɗaukar tana cewa ƙyale ta yi tafiyar ki, kwana nawa da ta baro gidan. Haka kawai ta yi ta wahalar da ke da hidimarta. Har na kashe motar na sake tayarwa na ce, to a shirya ta ranar Juma'a Sammani ya kai min ita don Allah mama. Ai za ki zo ko Ummi? Ta ɗaga kai tana tsalle a jikin mama. Har muka sha kwana ina hango mama ta madubi tana ɗaga min hannu yayin da su Aliyu ke ihun faɗin anti Allah ya kiyaye hanya. Shiru bayan barin mu gidan tsawon mintuna 5 babu wanda ya yi magana tsakanina da Binta. Ganin na nufi wata hanyar yasa ta kalle ni kamar ba ta so ta ce ina kuma za mu je, ko har yanzu baki gama neman wukar yanka wuyan naki ba. Binta, sunan da na faɗa da ƙarfi kenan saboda zancenta baya yi min daɗi ko kaɗan. Bakinta ta ja ta tsuke, bata sake cewa da ni komai ba har muka isa unguwar siyayen Baba Amadu, wato marigayi baban su Sakina. Buɗe motar kawai na yi na fice bayan na daidaita zamanta a gefen gidan. Binta ta biyo ni har ciki muka gaisa da matansa biyu a mutunce kafin suka yi mini isowaransa bayan sun tabbatar min da yana nan bai fita ba. Har ɗakinsa muka shiga cikin ladabi muka durƙusa a ƙasa muka kai gaisuwa ɗaya bayan ɗaya ni da ita. Wuri ya nuna mana da hannunsa muka zauna akan wata babbar tabarma har tanƙwashe ƙafafuwa. Sannan ya tambaye ni su mama.
Ina amsawa cikin wata murya mai cike da rauni kafin na ce, "Baba, na zo takanas ne akan wata babbar matsala da ta kawo ni wurinka, saboda ba mu da kowa sai kai baba, kuma kai kaɗai ne wanda zai iya share kukanmu ko da babanmu baya duniya." Wannan haka yake tabbas Laila. Abin da ya faɗa kenan bayan ya gama jinjina kai alamun tabbatarwa ga abin da nake faɗa. Hakan ya bani ƙarfin gwiwar furzar da abin da ya sa na yi masa tattaki. Baba, game da rashin haihuwa ta ne. Likitoci sun ce ba zan iya haihuwa ba. Akan haka muka samu matsala da mai gidana saboda yana buƙatar 'ya'ya. To yanzu ma neman aure yake yi ido rufe domin ya samu wacce za ta haihu a gidansa. Ni kuma ganin yadda muke zaune a gida ɗaya da Sakina, sai na yi sha'awar a ce ita ce zai aura ba wata bare ba. Dalilin haka nake so don Allah baba, ka ɗaura musu aure ko don ta haifo mana 'ya'yan da mai gidana yake nema, saboda ni da ita duka ɗaya ne, babu wani shamakin da zai raba 'ya'yanta da nawa. Don haka don Allah baba, ka yi min wannan alfarma saboda ina gudun ya auro min wacce za ta hargitsa mana gida. Shiru yayi na ɗan lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, yana kallo na ƙuri kamar ba zai yi magana ba. Hakan da na gani na ji ƙirjina ya fara bugawa cike da fargabar kada ya ƙi amincewa, saboda shi ne ƙarshen fata na. Rashin yardarsa zai ruguje min dukkan wani tanadin da nake yi. Baba, ka yi duba mana, ni da ita duka abu ɗaya ne. Da a ce ya auro min wacce ban san halinta ba, gara Sakina da muka tashi ƙarƙashin tarbiyya ɗaya. Ban ƙi take ba Laila, saboda duka zantukan ki suna kan hanya. Amma inda gizo ke sakar, ba na so na samu matsala da Bilki akan wannan al'amari. Amma idan ta yarda da abin, ni ma zan jagoranci tafiyar har Allah ya tabbatar. Ba na son ta san da zancen nan baba, ina so mu yi komai ne a tsakaninmu kafin ta sani. Saboda na san za ta yi duba da surutan mutane, kuma na san wannan dalilin kaɗai ya isa ya hana ta amincewa. Kuma su mutane ba a iya musu baba, muddin aka biye su ko sallah suka ga ana yi sai sun ce mutum bai yi daidai ba. Don haka ka yi nazarin abin sosai baba, kuma ka bar maganar nan a rufe kada mama ta ji, don ina da tabbacin ba za ta amince ba. Na fi son idan komai ya kammala sai ta ji daga baya, na san za ta bi mu da addu'a, saboda gida bai ƙoshi ba, bai kamata a kai dawa ba. To ita Sakinar wanda yake son ta ya janye ne? Bai janye ba, amma kamar akwai wasa cikin harkar, don kullum zancensa ɗaya bai gama gini ba sai ya kammala. To shikenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Na ce amin baba. Na miƙe cikin tsantsar farin ciki bayan na yi godiya na ajiye masa 5,000 a kan shimfiɗar da yake kai. Muka fito, matan gidan suna yi mana Allah ya kiyaye. Su ma na raba musu 1,000 ɗaya. Suna ta faman samun albarka. Rai na fes na fito, har wani iskar daɗi yana ratsa jikina saboda farin cikin asirin mu zai rufu ruf. Babu yaya rufe ballantana dariyar maƙiya. Bayan mun bar ƙofar gidan, Binta ta sauke wata gwauruwar ajiyar zuciya, ta kalle ni kaɗan sannan ta kawar da kai tana kallon gefen titi ta ce, "Wai ke yanzu a tunaninki wannan ce kaɗai hanyar da zaki shawo kan matsalar nan? Ni fa ina jiye miki aikin da na sani Laila. Fatan alheri zaki dinga yi min ba janyo min musiba da sunan gyara ba." Na yi maganar a kufule saboda har ga Allah ba na jin daɗin yadda take ƙoƙarin sare min gwiwa domin ta kasa gane matsalar da ni nake hange idan har zancen nan ya buɗe. Halin da mama za ta shiga ya fi komai tayar min da hankali duba da ciwon hawan jinin da take ɗauke da shi wanda ta ɓoye wa duniya dalilin samun sa. Sanadin baƙin cikin abin da ya faru da ni a silar karatuna. Don haka kamar yadda ta rufe sirrina ta killace shi ga kowa hatta 'ya'yan cikinta. Dole ne ni ma na yi tawa bajintar domin kare mutuncin gidanta da namu gaba ɗaya. Ko da kuwa hakan ne ba zai yi min daɗi ba, domin da ta san yadda nake jin kishin Nura da jin zafin ganin wata mace ta raɓe shi, da ta yi min uzuri a wannan lokacin da nake yaƙin cusa masa auren Sakina. Binta ƙyale ni ta yi bata sake tanka ni ba domin yanayin fuskar ta ma ya nuna zahirin magana ta ta ɓata mata rai, amma ban bi ta kan rarrashin ta ba. Illa ɗauke kaina da na yi kamar ban gano ta ba, har muka isa teburin wani mai lemu da ayaba, na bashi umarnin ya haɗo min komai. Ya yi leda biyu iri ɗaya. Ina kallon titi zuciyata tana hasko min Sakina da Nura a shimfiɗe a guri ɗaya. Nan take na rintse idanuwa na tare da dukawa jikin stiyarin saboda mugun bugun da ƙirjina ke yi. Na shiga uku, a raina na faɗa a daidai lokacin da ya iso jikin motar yana faɗin gashi hajiya. Da sauri na ɗago kai a lokacin idanuwa na sun koma gani dishi-dishi. Na karɓa na ajiye a sit ɗin baya. Sannan na tambayi nawa ne kuɗin, ya faɗa min, na miƙa masa 2,000. Yana ƙoƙarin haɗa min canji na dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Sannan na ja motar a hankali na bar wurin yana ta zuba godiya saboda gaba ɗaya jikina ya yi sanyi ƙalau. Ina son sanar da Binta halin da nake ciki amma ba na son ta samu damar sake kushe min ƙudurina. A haka na isa ƙofar gidanta, bata ce da ni ufan ba, ni ma ban tanka mata ba, har ta fice babu sallama. Wani yaro na kira na mika masa leda ɗaya na ce ya kai mata ciki, sannan na bar ƙofar gidan ina jin raɗaɗin kishin Nura a zuciyata.
Amma sanin muhimmancin abin da zan yi ga rayuwar wacce ta sadaukar da nata farin cikin a kaina, na danna zuciyata duk da ɗacin da nake ji. Haka na kawar da kai ga zigar da shaiɗan yake yi min domin na fasa aikin alkhairi. Fakin na yi bayan na yi hon, mai gadin mu ya buɗe min gate. Cikin sauri Mansi ya iso ganin na fito da leda a hannuna, ya karɓa ya kai min har bakin falon mu ya ajiye, ya koma kwalawa Sakina kira akan ta zo ta shigar da shi ciki. Sannan ya bar wurin. Daidai lokacin da na isa wurin, na duka na ɗauki ledar. Ban jira zuwanta ba saboda sanin ba ta da lafiyar da za ta yi dogon motsi. Amma abin mamaki, waya a kunnenta na gani tana magana tana dariya, ta fito daga ɗakinta. Nan take wani abu ya caki zuciyata saboda wani tunanin da ya ɗarsa a raina, domin kai tsaye na zargi ko dai da Nuran ne suke hirar soyayya, amma jin ta ambaci sunan wata ƙawarta na yi hanzarin sauke ajiyar zuciya. Sannan na ajiye gyalena da jakata a nan falo, na wuce da ledar kicin, na saka kayan a freezer bayan na yanka mata wasu. Cikin ɗan lokaci na haɗa mata fruit salad. Har inda take zaune a falo na ajiye mata, sannan na yi ɗaki na na fito da shirin aiki, na shiga haɗa mana girkin rana a lokacin ƙarfe 1 ne saura. Gadan-gadan nake aikin saboda sanin Nura baya cin abincin kowa sai nawa, domin ko Sakina idan ta yi mana girki bai cika ci ba sai jefi-jefi idan na takura masa. Dalilin hakan na jingine harkar 'yar aikin da za ta taimaka min ko wanke-wanke, ganin bai da buƙatar su a lamarin da suka shafi cikin gidansa. Ƙarfe 2:30 na hattama girkin fried rice da kidney soup, kasancewar akwai komai har wanda ba ma yawan aiki da shi. Kasancewar Nura mutum ne da yake girmama haƙƙoƙin da ke wuyansa, baya tauye gidansa da dukkan abin da ya san muna so, yana ƙoƙarin dire wani tun kafin wanda ake da shi ya ƙare. Sai da na haɗa komai tsaf kamar yadda na saba, sannan na kira Mansi na miƙa masa tare da duka ma'aikatan gidan, sannan hankalina ya kwanta. Na ja jakata da ke ajiye kan kujera tun lokacin da na dawo. A gurguje na yi sallah saboda ganin lokaci yana ta gudu har ƙarfe 3 ta kawo jiki. Bayan na gama na fito falon, ban ga Sakina ba amma na hango plate ɗin da ta ci abinci a inda ta bar shi. Shiru na ɗan lokaci ina tsaye a bakin center table ɗin ina ƙarewa plate ɗin da kofin da ta shanye fruit salad ɗin kallo, cike da jin haushin sabon halin da ta tsiro da shi mai kama da rainin hankali, saɓanin yadda take a baya kafin zuwan wannan matsalar, domin ko ban ce ta yi aiki ba yi take yi har sai na ce ta tsaya ta huta. Ballantana ɗauke kwanonin da ta ci abinci, wanda ko ni na ci ita take ɗaukewa ta je ta wanke babu ɗaga ƙafa. Plate da kofin na ɗauke na nufi kicin, ina saƙa da warware dole na yi mata magana akan ƙananan abubuwan da take zo min da su. Abinci na zuba na fito, ina ci ina tunanin yadda zan aiwatar da lamuran da na saka kaina ba tare da an samu tangarɗa ba. Bayan na gama na wanke dukkan abin da na ɓata, sannan na fito na yi ɗaki na saboda kiran sallar la'asar da ake yi. Wanka na fara yi, bayan na gama na yi sallah. A tsanake na shirya sai tashin kamshi nake yi kamar babu wani ƙurji a zuciyata. Falon na fito misalin ƙarfe 5 saura minti 6 na zauna. Sanar daga wayata na kira Sakina da ke ɗaki ta yi lif kamar bata cikin gidan. Mintuna tsakani na jin motsin buɗe ɗakin nata da takun tafiyarta. Na ƙara shiga nutsuwata tare da gayyato jarumta saboda bana son ta kawo min ƙananan iskanci. Wuri ta samu nesa da ni tana ci gaba da danna wayarta kamar ba dan ni ta fito ba. Ajiye wayar nan, magana za mu yi da ke. Umarnin da na bata kenan cikin kakkausar murya bayan na tsuke fuskata. Wataƙila fahimtar babu wasa a tattare da ni ya sa ta ajiye wayar babu jinkiri. Kai tsaye na sake bata umarnin ta matso kusa da ni saboda ba duniya nake so ta ji abin da za mu tattauna ba. Ta fisgo wayarta tana haɗa fuska ta dawo kusa da ni ta zauna tare da yin tagumi tana kallon ƙasa. Ko kiftawa ba ta yi. Hakan ne ya bani damar muskutawa na gyara zamana, sannan na kira sunanta a jajjere cikin kaushin murya. Sakina, Sakina, ki shiga hankalinki, ki dawo cikin nutsuwarki, sannan ki daina bari shaiɗan yana wasa da tunaninki, domin idan hankalinki ya ɓace, hankali ke nemo shi. Na numfasa kafin na ɗora da cewa ban yi miki komai ba, idan ma laifi aka yi miki ban san an yi ba, kuma ba ni ce na saka a yi shi ba, kuma idan Nura yana da laifi, ke ma da naki laifin, domin ko a ranar na faɗa miki ke ce kika bayar da ƙofar da har wannan ƙaddara ta afka mana, don kina da damar hana shi da kanki ko da ya nemi miki fin ƙarfi, kuma kina da ikon kare mutuncinki ta hanyar ɗaukar matakin da dukkan kika san zai barki da budurcinki, amma wani dalilin banza ya saka kin bari an cutar da ke, ana neman ruguza mana farin cikin da ya rage mana a cikin duniya, saboda mama ita ce komai namu a rayuwa. Kin sani ba mu da kowa sai ita a wannan lokacin. Me kike tunani idan har ta ji wannan maganar? To idan baki sani ba ki sani, ke ce mai laifi ba Nura ba, kuma ke kowa zai ga laifinki saboda kin kasa kare darajarki ta ƴa mace.
Yanzu haka cikin nan a jikinki yake ba a jikinsa ba. A tunaninki idan ya ce ba nasa ba ne, duk duniya akwai mai saka shi dole ya karɓa? To a hirɗinki tun wuri kuma tun muna shaida fuskokin juna, iskancin da kika tsiro na rainin wayo gare ni ki jingine shi. Dan ba ni na aike ki ki bashi haɗin kai ba. Saboda ni ma sanadin hakan kin janyo min tashin hankalin da ban san ina zan sanya kaina ba. Matukar wannan abu ya buɗe duniya ta san shi, kin cuce mu. Kukan da ta fasa min mai haɗe da kururuwa ya sa ni datse magana ta babu shiri. Kallanta na koma yi baki sake kamar wata sakarya saboda tsabar mamakin da ta bani, wanda na kasa tantance abin da ya janyo kukan mai cike da tartsatsin da ke barazanar fasa min dodon kunne. Wai me ke damun ki ne Sakina, ko dai akwai wani abu da kike boyewa wanda ba kya so na sani? Shiru ta yi min tana ci gaba da rero kukanta tsawon mintuna kafin ta tsagaita. Hakan ya sa a kufule na ce, gaskiya ce ba kya so na faɗa miki ko, kuma sai na yi maganganu na tunda ke kika jawo mana wannan jafa'in da muke ciki. Amma kuma kin dawo ganin laifina, kin ɗora min nauyin da ban ji ba ban gani ba. To yanzu dai komai ya zo ƙarshe game da wannan matsalar. Za a zubar da cikin nan kuma za ki auri Nura, a baiwa Aminu haƙuri. Don sai kin fi mutunci a idanunsa fiye da dukkan wanda zaki aura. Ba zan iya auren yaya Nura ba, amma na yarda a zubar da cikin gudun mama ta ji ko don gudun ciwon ta ya tashi. Ni kam zamana a gidan nan ko kaɗan bai min rana ba wallahi. Kukan da take yi kenan yasa sauran maganar ta makalewa. Shiru kawai na yi sai da ta gama koke-kokenta mai ɗauke da shishshika da ƙananun surutai, sannan ta ja wayar ta ta yi ɗakin ta. Ta bar ni zaune da tagumi saboda na rasa me ke min daɗi, domin duk yanda na so yin jarumta sai na ji zuciyata ta yi mugun rauni. Ganin shirin ya yi min yawa na tashi na kunna TV. Ina zaune ido na ƙuri a kansa kamar mai kallon kirki. Amma zuciyata ta yi nisan kiwo a cikin tunanin yadda zan yi rayuwar raba Nura da Sakina. Nan take zuciyata ta shiga saƙa min shawarwarin da na kasa zaɓar wacce zan ɗauka wacce zan jefar. Da an ɗaura aure kawai zan bar musu gidan. A'a, ba zan bar gidan ba, zama zan yi amma zan ƙaurace masa, ba zan yarda na sake haɗa shimfiɗa da shi ba muddin ya san Sakina. To ai ko yanzu aikin gama ya gama tunda sun san juna, a hakan kuma ake mu'amala. Kai, ba ma zan bari yayi auren ba gaskiya. Da an zubar da cikin zan ƙyale ta ta auri dukkan wanda za ta aura. Ai ba ni na sa ta amince masa ba. To amma idan ta tona zancen ga mama, wani irin kallo za ta yi mana daga ni har shi? Amsar ɗaya ce, za ta kalle ni mai son kaina fiye da mutuncinsu. Bayan ita ta sadaukar da kanta akan nawa farin cikin, ta kare min martabata, ni kam yaya zan yi da rayuwata? Dafa min kafaɗar da na ji an yi ne yasa na zabura a firgice saboda ban san lokacin da ya shigo ba. Ballantana dawowarsa gidan kamar yadda abin ya zama jikina. Domin ko barci nake yi na ji shigowar motarsa sai na tashi. Ganinsa da irin kallon da yake yi min yasa jikina yayi sanyi. Nan take na ji kuka ya zo min, sai ga hawaye yana bin fuskata. Zama yayi kusa da ni saɓanin tsayen da yake a kaina. Hannuna ya riƙo ya rintse sosai a cikin nasa kafin ya yi magana cikin sanyin murya kamar mai raɗa. Bana so kina ɗaga hankalinki akan wannan matsala. Allah ya sani ban san yadda aka yi har abin nan ya faru ba. Sai bayan komai ya kammala na ganta a jikina a yanayin da bai kamata ba. Don haka ki yafe min kamar yadda na nema tun a ranar da abin ya faru. Kika kawar da kai. Sannan zancen auren nan ki jingine shi saboda ba zan iya auren ta ba ko dan dangantakar da ke tsakaninku. Ba na so na zamo shaiɗanin da zai raba ƙaƙƙarfar alaƙa irin taki da mama. Dalilin haka na samo wani maganin da za ta yi amfani da shi domin cikin ya zube mu huta da fargaba. Ya ƙare maganar tare da saka hannu a aljihunsa ya ciro maganin a wata takarda. Sannan ya miƙo min yana cewa, kin gan shi nan da ƙyar na samo shi. Saboda dokar sayar da shi ake yi har sai an ga shaidar sa hannun wani likita da kuma asibitin da aka turo. Ki bata kuma ki tabbatar da ta yi amfani da shi kamar yadda dokarsa take. Domin an tabbatar min da cewa ko da cikin ya wuce watanni 2 zai iya zubewa. Saboda ƙarfinsa baya barin ciki zama a mahaifa. Muddin aka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci zai fice. Karɓar maganin na yi ƙirjina yana ta bugawa saboda wani mugun tsoron da ya kama ni. Wani tunani ya ɗarsu a raina, idan ta mutu a sanadin haka da me za mu kare kanmu, kuma idan mun je lahira me za mu ce wa Allah? Sororo na yi da maganin a hannuna saboda jikina da ya haurawa babu shiri. Cikin sauri ya damƙe hannuna. Fahimtar shiga ruɗuwa ganin zanzanar da jikina ke yi. Ba fa wani abu ba ne, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu babu abin da zai faru saɓanin abin da muka yi niyya. Kallonsa kawai na yi ina haɗiyar yawo saboda bushewar da na ji makoshina yayi. Ki je ki kai mata kuma ki tabbatar ta yi amfani da shi a gabanki. Saboda a jikinta za ta tura shi, kada ki bari ta yi mana asarar lokaci da kuɗin da na batar kafin na samu maganin ya zo hannuna. Dan ke ma na ga kamar kina son kawo mana matsala. Amma idan ba za ta yi amfani da shi ba, a bar cikin kawai sai ta nemo ubansa. Ya ƙare maganar cikin fusata da ɗaga murya.
Sannan ya fusgi jakar aikinsa ya bar wurin kamar zai tashi sama. Jikina a mace na bi bayansa da kallo daidai lokacin da aka fara kiran sallar magariba, kamar wacce aka ɗaure haka na lalace a wurin. Har ya fito da sabon shirin bakar jallabiya yana sharce ruwan fuskarsa alamun masallaci zai tafi. Ko kallon inda nake bai yi ba ya fice ya bar da kallon bayansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata a